Menene matsayin ta'awizi da basmala kafin Fatiha a sallah? Akwai abubuwa guda uku da suke gabatar wato karatun Fatiha idan mutum ya tashi a sallar raka'a farko. Shine akwai du'aul istifta, akwai ta'awizi, akwai basmala. Waɗannan duk a ɓoye ake yin su guda uku. In kai kabbara harama, Allahu akbar, kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi, subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka wa allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, allahumma naqqini min khataaya kama yunqqa as-thawb al-abyad min ad-danas, allahumma ighsilni min khataaya bil ma'i wal thalj wal barad. Sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Wannan da ɓoye zaka yi su uku, sai kuma kai alhamdulillahi rabbil alamin a fili. Waɗannan ukun su ana yin su a raka'a farko. A raka'a ta biyu ko kuma kowace raka'a sai ka yi basmala kafin ka fara karatun Fatiha a ɓoye. Basmala kowace raka'a in za ka yi Fatiha sai ka yi basmala a ɓoye, sai kuma ka yi karatun Fatiha a fili. Akwai ma malaman da suke kama bayyana basmalar, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, su ci gaba. Tambaya ta biyu, malam, don Allah ina neman ƙarin bayani akan hadisin da yake magana akan zuwa masallacin Juma'a a sa'a ta farko da ta biyu da ta uku. Wane lokaci ake nufi da sa'a farko? Wannan hadisi ya kasa sa'a ɗin wajen kashi shida. Ya ce wanda ya buga sammako ya je sallar Juma'a a sa'a farko, kamar ya bayar da sadaka ne na bajimin raƙumi ko raƙuma. Wanda ya je a sa'a ta biyu, kamar ya bayar da sadaka ne ta bijimin sa ko saniya. Wanda ya je a sa'a ta uku, kamar ya bayar da garƙeƙen rago ne ko garƙeƙen ɗan akuya. Wanda ya je a sa'a ta huɗu, kamar ya bayar da kyautar kaza ne. Wanda ya je a sa'a ta biyar, kamar ya ba da kyautar ƙwai ne. Daga nan mala'iku za su fito kuma suna sauraron huɗuba su nannaɗe takardunsu. To wannan sa'a ana nufin sa'a ta minti 60-60 irin ta agogo, wacce guda 24 yake bayar da, na'am, yake bayar da kwana ɗaya. In ita ce kenan, yaushe to ake sallar Juma'a? In ana sallar Juma'a ƙarfe 1, to ka rage awa 5 a baya, kamar ƙarfe nawa ya kamata ka zo kenan in a wannan sa'a ce? Na'am, kamar 8. To ba sahabin da yake zuwa Juma'a ƙarfe 8. A wani misali ana maganar sa'o'in, ana nufin su ake nufi, ana nufin ka zo Juma'a ƙarfe 8, ko kuma sa'an nan ba sa'a ce irin ta agogo ta minti 60 ba, wataƙila ita an ƙaddara ta bata fi minti goma goma ba, ko bata fi minti 20-20 ba. Idan bata fi minti 20-20 ba, ba sa'a ce irin ta agogo, wata sa'a ce da aka ƙaddara ta da ƙasa da yadda ta agogo take. Kaga kenan za a yi cewa misali kamar in za a yi sallah, tunda sallar Juma'a akan yi ta ne a lokuta uku, wanda ya fi rinjaye a yi ta bayan zawali, ana yin ta inda zawali, ana yin ta qabla zawali, ana yin ta ba'da zawali, shine aksar ba'da zawali kamar yadda ake azhar. Ma za a iya yin ta inda zawal kamar 12 kenan, za a yi ta qabla zawal kamar 11, wasu ma sun taɓa yi ƙarfe 9 aka yi ta huta. Ha? Ce ya za a yi juma'a ƙarfe 9 saboda ba a yi. Amma an ɗauki hadisi, za ga akwai hadisin da ya ce ana yin sallah qabla zawali da inda zawali da ba'da zawali. To mu nan mun saba duk yadda muke azhar haka muke yin juma'an mu. To kaga muka ɗauki wannan, duk da ai masallatai ma sun bambanta. Wani gun za ga an fara huɗu ba 12:30 an tara sallah ƙarfe 1. Wani gun a fara huɗu ba ƙarfe 1 a 1:30. Wani a fara huɗu ba 1:30 a gama 2. Wani masallacin ma sai ƙarfe 2 ake fara huɗu ba a gama 2:15. Wani kuma sai 2:15 ake fara huɗu ba a ƙare 3 saura. Ko wani masallaci da daga sai 3 saura ake gama juma'a. Kai kayi juma'a da awa 3, sannan wani gurin kuma za su gama juma'a. To kaga in aka ɗauki wancan sa'a sa'a sa'a, me ake nufi? Sai aka ce wannan sa'a, fassarori an mata fassarori da dama, amma abin da ake so da kawai mutum ya ƙoƙari ya kintaci lokacin da zai iya yin aƙalla awa 2 irin na agogo a masallaci kafin liman ya zo. Wato in ana yin sallah 12:30, kamata a ce 10 kana masallaci.
A nan za ka samu kai salatin Annabi da yawa, kai karatun Ƙur'ani da yawa, tunda an ce a sa'a Juma'a ana so ka ware lokacin da za ka dinga wa Annabi salati mai yawa. Annabi sallallahu ya ce ku yi min salati da yawa a ranar Juma'a, domin salatin ku yana isowa gare ni. Kuma ya ce mu karanta Suratul Kahfi, zai haska maka daga wata Juma'a zuwa wata Juma'a. Shan Muhammad bin Salih Usaimin ya ce karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a yana cin aiki mai kyau wanda ake son mutum ya aikata. Kuma wannan karatun zaka iya yin sa a cikin Qur'anin ko kuma ka yi shi da ka, kuma zaka yi kafin Juma'a ko bayan sallar Juma'a, duk wanda kai yayi. Duk da wasu malamai sun taɓa ingancin hadisin, amma akwai ruwaya da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta ta, ƙwaya ɗaya daga cikin ruwayoyin. Kun ga wannan yana cikin abin da aka yi tafassarori akan waɗannan sa'a ɗin da abin da ake nufi da ita. In ka duba Fatahil Bari za ga bayani mai tsawo a kai. Sannan tambaya ta uku, shafi'i da wutiri za ka iya haɗa duka raka'a ukun ba tare da kayi zaman tahiya ba a tsakiya? Ana shi shafi'i da wutiri ana yin sa ta fuska guda uku, yana da siga uku. Siga biyu ita ce karɓaɓɓiya, siga biyu ita ce ba karɓa ba. Siga ta farko shine tunda raka'a uku ne zaka yi, raka'a uku zaka yi. Wannan raka'a ukun zaka iya haɗe su ukun gaba ɗaya, ba zaman tahiya sai a ƙarshe. Kai raka'a farko misali ka karanta Fatiha da Sabbi hisma rabbikal a'la, in ka tashi sai ka miƙe kai raka'a ta biyu ka karanta Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun. Maimakon ka zauna sai ka miƙe sai ka shiga raka'a ta uku, sai ka karanta Qul huwallahu kawai ba tare da ka ƙara da Falaki da Nasu, ko kuma ka ƙara da Falaki da Nasu, kana da zaɓi a nan. Sai ka zauna a ƙarshe sai kai tahiya. Ka kai raka'a uku amma tahiya ɗaya. Wannan sigar an yadda a yi ta haka. Siga ta biyu, in ka tashi kai raka'a farko sai karanta Fatiha da Sabbi hisma rabbikal a'la misali. A raka'a ta biyu Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun, sai ka zauna kai tahiyya kai sallama. Sai ka shiga ta uku, ka tashi kai kabbara ka shiga ta uku. Ta uku kuma sai kai mata Fatiha da Qul huwallahu ko Fatiha da Qul huwallahu da Falaki da Nasi, sannan ka daga hannu kai addu'a Allahumma hadini fi man hadaita wa tawallani fi man tawallaita wa barik fi ma ataita wasrif anni bi rahmatika sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yuzillu man walaita wa la yu'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita wa sallallahu ala nabiy. Zaka iya yi kafin ka tafi ruku'u ko bayan ka dago daga ruku'u. Kafin ka tafi ruku'u yafi yawa fiye da sai an dago daga ruku'u. Kun ji wannan siga biyu duka na iya yi. Siga ta uku wacce ba a yi shine ka zauna bayan ka yi raka'a biyu ka zauna kai tahiya. Bayan ka yi tahiya maimakon kai sallama sai kuma ka miƙe yadda kake magariba. Sai ka miƙe sai ka kawo kuma ɗaya sai kuma ka zauna. Kaga ka yi tahiya biyu amma kuma sallama ɗaya, ita ce to ba a yi. In za ka yi attahiyya biyu sai ka yi sallama biyu. In ko ba haka ba to kai attahiyya ɗaya shine kai sallama, kai tahiyya a ƙarshe kawai sannan kai sallama. To wannan shine siga guda uku, biyu karɓaɓɓu, ɗaya kuma ba karɓa ba. To in ba mai tambaya, tambayan ta ƙare. Da mai tambaya sai ya ɗaga hannu. Na'am.
Malam, kamar yadda aka ce ana yin juma'a inda zawali kuma qabala zawali kuma ba'da zawali. Malam, shi wannan ya ingancin hadisi?
Duka sun inganta, amma sai dai a ce wanne ya fi dacewa. Ka san akwai abin da zai zo a ce duk ya inganta, amma kuma ga wanda aka fi aiki da shi ko ya fi rinjaye ko ya fi ƙarfin dalili ko mafi yawa suka tafi a kai. Sai mu ce sallar Juma'a ƙablar zawali ya tabbata, inda zawali ya tabbata, ba'da zawali ya tabbata. To sai mu ce tambaye ka to wanne ya kamata mu tafi a kai? Sai ka ce ba'da zawali yadda ake azahar. Ha?